Ne ba na iya bacci.
Saboda?
Saboda kawai ina ta tunani tunani kawai, ban san ma inda yanzu zan iya misalta maka irin tunanin da nake ba. Saboda haka da gari ya waye, an sake kawo shayi aka bani na ci abinci. To a wannan lokacin sai Nasiru Ali ya ce a kawo ni. To da aka kawo ni gaban Nasiru Ali, saboda haka da na zauna, ya ce ɗan fage, na ce Alhaji, ma gaisa. Ya ce to sannu. Na ce yawa. Shi ne a wannan lokacin ya tambaye ni yaransa da waɗanda ba su je ba, ba a kai barikin soja ba. Ya ce gaskiya suwana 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 an kakkashe su, an yanka su. To a wannan lokacin ya sun koyar da kai, sai na fahimci kamar yana kuka. Saboda haka
An ce akwai 'ya'yansa na cikin su?
Akwai 'ya'yansa, ina jin Ismaila ne, kuma akwai ɗan wansa Umaru. Duka yanzu muna jin da ita Hajiya Hajara da ita ko Hajiya Badin ko Hajiya Uwani, wata ta mai da wannan sunayen na wa'annan yaran da aka yanka, duka sun maida. Ita Hajiya Hajara ta maida Umarin, ita kuma ɗaya daga cikin matan Nasir Ahalin. Ina jin dai babu Hajiya Aisha a ciki, babu Hajiya A'in Kongo a ciki, amma dai wa'annan daga cikin Hajiya Badin ko Hajiya Uwani, wata ta maida wannan sunan ɗayan ɗan da ta rasa. To saboda haka Nasir Ali da ya gama min tambaya, shikenan mutane suka zo irin dai masu zuwa yi majaje, da yake babban mutum ne. Ana ta zuwa majaje da sauransu, a nuna ni da sauransu. Akwai wani ɗan jarida, Mahmud Baba Ahmed, na ji daga bayan ce ya rasu. Allah ya rahama gare shi. Saboda haka da ya zo sai ya nemi ya fira da ni. To a wannan lokacin kuma Allah cikin hikimarsa Allah ya kulla bakina. Wallahi ko na so in magana ba zan iya ba. Nai nai in magana ba zan iya ba, sai dai kuka, sai ne ta kuka. Kuma in na kwanta kullum mafarki nake, kawai sai in ga gani an kamo ni ɗin nan, kuma gani za a kashe ni, kawai sai in farka. Dan gaskiya sai da iyayena suka dinga min roƙon Allah, sannan Allah ya sa na daina wannan mafarki har zuwa yanzu, kuma ban sake wannan mafarki ba. Amma da ina yawan mafarkin yan tatsine sun kama ni za a kashe ni, sai in farka. To wani lokacin sai in ringa dan maganganu haka da sauransu. To iyayena sai suka yi min dai addu'o'i, aka sa aka yi min addu'o'i, sai na daina. Saboda haka Nasir Ali ya ji haushin ban yi fira da wannan Mahmud Baba Ahmed ba. To a wannan lokacin aka kafa wani kwamiti a Daula Hotel. To mun je tare da matan Nasir Ali. To a wannan lokacin ma gaskiya dai an yi an yi, Allah bai sa na yi magana ba. Duk wa'ansu sun yi maganganu a wannan lokacin. Tsohon shugaban ƙasa Alhaji Usman Aliyu Shehu Shagari shi ya kafa wannan kwamiti a Daula, aka dinga wa mutane tambayoyi. Kuma Nasir Ali, saboda suna da ma'amala, suna da alaka da Shehu Shagari, ya so a ce an samu bayanai a bakina, to kuma Allah bai sa an samu ba, ta game da iyalansa da ya rasa, da iyalan yan uwansa, da yan uwa da makota da abokan arziki.
Bara in ta numfashinka.
Na'am.
Can baya
Na'am.
ka gaya mana almajirci ne kawo ka Daga fage aka dawo da kai wajen Malam Sale, makocin Mamman Marobi ta ne ko?
garin nan. Na'am.
Don haka ba tare kake da iyayenka ba. To yaya kai ka sanar da iyayenka bayan wannan abu ya fice, suka san halin da kake ciki?
Na'am. To, abin da ka sani ne, duk lokacin da bala'i ya faru a gari ko a unguwa, kowa ya watsu, bayan da aka je bala'i ya riga ya kore, babu shi yanzu, kowa tunani yake kuma ina wane. Saboda haka a wannan gari namu na Bichi a wannan lokacin, wanda yanzu muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kunci Local Government, akwai yara 'yan Kargo.
Wani gari ne ma kace?
Kirama ko Gidan Baso ko Hayin Dankwai ko Dankwai, duka ana kiran wannan garin namu haka. Saboda haka akwai wani gari ana bin Kargo. To akwai 'yan garin da su ma an kashe biyu daga ciki. Akwai wani Abdurrahman wanda ake kiransa Imamu, akwai wani ana ce mara Audu, amma an fi ce mara Audu Dogo. Wato wani abin dariya ma, shi Audu Dogon nan almajiri ne. To akwai wani Alhaji Audu Dogo, Allah ya rahama gare shi, mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa ne. Duka aminan wa'annan mutane ne, irin su Nasiru Ali, irin su Alhaji Yawale da sauransu. To sai ɗansa Mustapha, sai wata ran sai ya kirawo mu, sai ce kai ku zo nan, waye Audu Dogo a cikin? Sai muka nuna shi, sai ce daga yau kar a sake ce maka Audu Dogo, sunanka Audu Mai Tsayi. Wai saboda almajiri Audu Dogo, kuma babansa shi ma mai kuɗi Audu Dogo, sai ce daga yau ka a sake gaya maka.
To dogon ne ba ya san a ce wa.
A'a, zai ga kaman ka san a irin wannan lokacin almajiri wani wulaƙantaccen mutum ne, musamman ga yaro ɗan gari ko 'ya'yan masu kuɗi haka, illa nadira. Amma za ga wani abun ko abotaka ba a yi.
Da almajiri da ɗan gari ba a ko abotaka. Haka in bal ce ake yi, in dai ba almajirin da ya daina almajiranci ba, ba za ma ka shiga kulab ɗin yara 'yan gari ba a wannan lokacin. To sai yake ganin bayan da za ana kiran babansa Alhaji Audu Dogo, shi kuma na almajiri shi ma ana kiransa Audu Dogo. Saboda haka sai ya ce daga yau sunanka Audu Mai Tsayi. Kenan to
Sunan ya yi daidai, laƙabin ya yi daidai.
To a wannan lokacin shi Mustapha, wato ana kiransa ma Mustapha Garuje. Akwai wani yaro shi ma Awwalu a gidan Malam Jibaki, ma ana kiransa Awwalu shi ma, wato ko shi ma Garuje ko kamar da haka. To ana jin tsoronsa da yanzu yanzu ne ya samu matsala. To saboda haka daga wannan lokacin da an ce Audu Dogo, sai ce suna na Audu Mai Tsayi, saboda yana jin tsoron wancan Mustapha din. To a haka dai aka ta tafiya da wannan al'amari har wannan. To daga bayan an gama rikicin Mai Tatsi ne, sai mahaifiyata sai ta kirawo wana Alhaji Sule Mai Fatar Buhu, yanzu haka yana nan da ransa, Allah ya ƙara man lafiya, sai dai an manyanta. Sai ya ce ai ya kamata a kawo auta. Ni kenan.
To kai auta ne?
Ni auta ne a gidan, akwai ƙane na Musa, amma Allah ya man rasuwa. To kuma sai take kira na, duk da dai tana kira na da wani suna, ba zan gaya maka ba sunan, kada abokai su ji yanzu, ba zan gaya maka sunan ba. Saboda haka sai dai a kira auta. Ga ni a duniya.
Kamar a kasuwa.
Yawwa, saboda haka sai aka kai ni. Saboda haka a wannan lokacin ma mahaifina yana da rai, shi wannan Malam Jafar. Allah ya gara rahama gare shi, Allah ji kansa. Saboda haka da naje na dan kwana 2, na dan daɗe haka. Saboda haka sai daga nan sai kuma ake cewa ana ba da tallafi duk irin wanda suka gamu da rikicin Mai Tatsi ne.
Har yanzu ba ka bani amsar tambaya ta ba.
Wacce?
Yadda aka yi magabatan ka suka san kana nan a raye.
Shi wannan wa Alayhi Sule ai ya tambayi Malam Audi, sai aka ce ni na dawo, gani ma a nan gidan, amma ka a lokacin babu waya. Yawo, babu waya.
Babu waya.
In ma da waya sai dai wane da wane. Saboda haka sai aka ce an ina nan a gidan Nasiru Ali. To da wannan waya zo aka gaggaisa da sauransu, tunda ya san Malam Audi ɗin, aka gaggaisa da sauransu. Saboda haka har na zo ma Fage nan, makarantar Fage, aka ganni da sauransu, amma a gidan Nasiru Ali a nan dai nake zuwa na kwana da sauransu. Za mu dan kewaya yawo mu har gidan Mai Tatsina muna zuwa. Mu zo mu ma mu zo mu dan yi kallo, mu dan ji labari da sauransu, mu koma da sauransu. To sai wannan ya ce to babanmu ta ce ka je domin kowa ya ganka a san lalle kana nan din. To wannan dalili ne yasa na je mahaifa ta aka ganni da sauransu. Bayan an gani na dan kwana 2, shine na gaya maka sai na dawo. Saboda haka da na dawo din sai kuma na ci gaba da zama. To daga nan kuma muka zo wannan taimako da aka ce ana bayarwa na shugaban ƙasa da ya kafa, aka sa Rabun Mato da tsohon gwamnan Kaduna. Na da ya manta suna, amma shi ma ina jin ya mutu, Lawan Kaita.
Lawan Kaita.
Eh, to zaka je can Federal Secretariat. A wannan lokacin akwai wani suna da ake kiranta, ba Federal Secretariat ake kiranta ba, ko Liaison Office ko menene?
Liaison Office.
Liaison Office. Saboda in ka je
Ofishin wakilin makadin shugaban.
Yawwa, saboda ka sai ka je sai a baka wani fam. Saboda haka sai a cike da in kai bayani sai a baka, sai ka kawo wa Hajiya Rabun Mato. Shi kenan ka kawo mata, sai da kirawo sunanka, sai a ce gashi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Shehu Ali Usman Shagari ya ce a baka. Sai a baka turmin atamfa ko biyu ne ko ɗaya ne, da wata shadda irin ka gaji ka ba wani ta roba, sai a baka yadi 10 da wani kuɗi. Sai Hajiya Rabun Mato ta ziga shugaban ƙasa, ta ce gashi ya ce a baka, sai ka kuma kama hanya. To duk mu a lokacin da ba mu an so wannan fam ɗin, kallo muke zuwa masaukin alhazai na da na yanzu ma har yanzu shine a nan aka ringa ba da wannan taimakon. To Yawwa, to sai aka ringa ba da taimakon a kyam.
Ne farkon ofishin Lawan Kaita.
Saboda haka sai aka zo kuma nan Koki, akwai wani tsohon kwamishina wanda ina jin shi ma ya mutu na Rimi, ko Yusuf ne, ina jin something da Yusuf sunansa, Yusuf wani abu.
Yusuf.
Aminu Yusuf. To amma kuma ina jin daman ɗan nan unguwar Kokin ne. Saboda haka da aka zo shi ma gwamna Alhaji Muhammadu Abubakar ma, Allah ji kansa da rahama, ya kafa wani kwamiti ake ba da kwaki rabin buhu shinkafa da atamfa da shadda da wani abubuwa da aka ringa bayarwa.
Kayan abinci da
Kayan abinci. To mu a lokacin gaskiya dai tunda ba wani iyali ne da mu ba, kuma ba wahalar abinci ake ba wani lokacin, ba mu damu ba. In an baka wannan magana ganin kamar an haɗa ka da aiki, me zaka ci da shi? Saboda haka sai aka je kuma ga wani kwamiti can a Shahuci, shi kuma za ka rantse da Alƙur'ani ga asarar da kai, sai a cike fam sai a baka, ana ba da wani kuɗi masu ɗan kauri. To lokacin mun je A lokacin Hajiya Badin ta sai mun.